Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Safiya, kashi na 27. A kan barandar da ta zagaye babban falon gidan, wanda kuma ita ce za ta kai ka ɗakunansa da nata. A nan ta tsaya tana kallon baƙin nasa a zaune a ƙasa suna ta kalle-kalle. Tana kallon yayin malam ta tuno sanda mota ta kaɗe Baba Hadiza. Yi tafiya sai ya bar su rungume da gawarta. Sai a lokacin ta lura har da bakon kaya suka taho. Ta ga Adam ya buɗe ɗakunan da suke ƙasa, sannan ya zo gurinsu ya ce, "Ta ce ba za ta gan ku ba. Ta kuma ce in kuka sake dawowa za ta ɗauki matakin shari'a a kanku. Amma na yi mata magana. Ga ɗakuna nan ku shiga, akwai duk abin da kuke buƙata a ciki. Za a kawo muku abinci. Ku kwana a nan, gobe zan baiwa mai gadi kuɗin mota ya ba ku koma inda kuka fito." Yaya malam ya miƙe daga zaunen da yake a ƙasa, ya koma kan kujera ya zauna ya ce, "Wai kai in tambaye ka, uban waye ya ɗaura muku aure da ita? Shin wai auren ma kuke yi ko kuwa zaman daduro kuke yi? Saboda ni dai ban ɗaura mata aure ba, kuma kaf dangin mu babu wanda ya ɗaura mata aure. Zan kai ku kotun shari'ar musulunci, in ya so sai in ga wanda zai ɗaure wani a tsakanin ni da ku." Safiya ta inda take ta sako ƙasan da sauri kamar wanda ake hankaɗa ta. Ta zo ta wuce su da sauri tana jin Adam yana cewa tunda ba da mutunci suka zo ba ya fasa ba su ɗakin. Ya juya yana rufe ƙofar ɗakin da ya buɗe. Lantana ta fara ƙoƙarin yi wa Safiya magana amma bata amsa mata ba. Ta fita waje. Tana fita sai ga ta sun dawo tare da mai gadi. Ta tsaya tsakiyar falon tana bin su da kallo. Tana lura da yadda yayin malam yake ƙoƙarin washe mata baki. Ga ta nan ta dawo ma ai, ƙanwata ce. Babanmu ɗaya ni da ita. Ta juya tana kallon mai gadin ta ce, "A nan kusa akwai irin matasan nan 'yan shaye-shaye waɗanda ba sa jin tsoron uban kowa?" Mai gadin ya fara fahimta me take nufi, ya ce, "Babu a nan layin hajiya, amma akwai a nan layin bayan mu. Neman sa kike yi?" Ta ce, "Ka zagaya don Allah da sauri, ka samo min kamar guda biyar. Ina son su zo su fitar min da waɗannan daga cikin gidan nan ba ta hanyar mutunci ba. Kai kuma ka gane fuskokinsu. In na fita gobe zan siyo maka bindiga. Duk wanda ya sake dawowa cikin su ka harbe shi a kafa, ni na saka ka." Mai gadin ya kiɗa kai da sauri. "To, shikenan hajiya. Bari in yi sauri in kirawo su. Harbi kuma sai dai in ba a bani bindiga ba. Duk wanda aka kora ya ƙi tafiya kam ai barawo ne." Ya fita yana ci gaba da maganganunsa. Safiya ta juya ta koma sama da sauri kamar yadda ta sako da sauri. Yaya malam ya kira sunanta, "Safiya! Safiya, yanzu ni zaki cewa a kirawo 'yan shaye-shaye su yi min korar kare daga gidanki? Ni zaki ce a harba idan na kuma zuwa gidanki? Uba ɗaya ne fa haife mu ni da ke. Wa yake da shi a duniya da ya wuce mu? Mu kaɗai zaki gani ki kira 'yan uwa kaf duniya." Ta dakata a saman stairs ɗin, ta juyo tana kallon sa kamar za ta yi magana. Duk suka tsaya suna jiran abin da za ta ce. Sai kuma ta kuma juyawa ta hau kan baranda, suka daina ganin ta. Suka juya suka kalli juna, wato magana ma ba mu isa ta yi mana ba. Wato ba mu isa ma ta yi musayar yawu da mu ba. Lalle duniya mai abin mamaki. Wai Safiya? Safiya dai yarinyar da in na zo gida take wanke wa ‘'ya'yana kashi take yi musu wanka. Idan sun ci abinci su rage su bata ta ci ita da ƙanwarta. Wai ita ce yanzu take yi mana korar kare daga gidanta. Yaya malam ya koma ya zauna akan kujera tare da yin tagumi da hannunsa. Duniya kenan. An ce fa kuɗin da take da shi ya fi dukkanin tunanin mai tunani. Amma ruwa yarinyar nan ba za ta ba mu sha ba kenan take nufi? Lantana ta ji an taɓa gate ta zabura. "Yaya, ka tashi mu tafi. Wannan yarinya mai idanuwa tsaitsaye wallahi in ba mu bar gidan nan ba, ba ƙaramin wulakanci za ta yi mana ba. Kaga fa ta tura a ɗauko mata ‘'yan daba. Ka tashi mu tafi." Ta faɗa tana jan rigarsa. Ya ture hannunta, "Mu tafi ina wai? Kina da kuɗin mota komawa gidan ne?" Ta ce, "Ba ni da shi, amma zan nema a waje. Wallahi ba zan zauna a nakasta ni a banza ba. Wannan katon gidan ko kashe mu ta saka aka yi tana da gurin da za ta binne mu, babu wanda zai sani. Ka zo mu je ko gidan abokin naka ne mu kwana a can." Ya miƙe yana kallon benen da Safiya ta hau, sannan ya yi ƙwafa. "Za mu sake haɗuwa ne." Lantana ta ce, "Ka dai zo mu tafi. Da mun sani mun lallaɓa mijinta. Na kamar ya fi sauƙin kai shi za mu iya samun wani abu a gurinsa, ko kuma ya lallaɓa mana ita ta saurare mu. Amma yanzu ka yi mana wasa da daman mu." Suka fita suna ci gaba da maganganu ƙasa-ƙasa. Safiya ta bi su da kallo har suka bar falon, sannan ta juya ta koma ɗaki ta kwanta akan gado tare da jan bargo ta rufa. Ta san babu wasu 'yan daba a unguwar, shi ma mai gadi ya san babu. Kuma yadda suke ɗin nan ko mai gadi shi kaɗai ta saka zai iya ɗaukar su a kaya fitar da su daga gidan, ballantana akwai sauran ma'aikatan gida. Amma tana so ne ta nuna musu irin tsananin da ta kai akan hana su shiga rayuwarta. Kuma yanzu daga waɗannan maganganun su kaɗai ta san abin da ya kawo su, ba komai ba ne sai kuɗi. Kuma ta rantse ta kuma rantsewa, kwandalarta ba za su ci ba. Adam ya shigo ɗakin yana kallon ta, ya san idan ta biyu, ya ce, "Na so a ce da mutunci suka zo, da ko kuɗin mota sun samu. Yanzu gashi sai dai su ta gararan ba a Abuja, ba su da ko kuɗin da za su koma gida." Ta miƙe zaune tana kallon sa ta ce, "Da in ba su kuɗi gwara in buɗe windo na watsa kuɗin waje. Wataƙila almajirai su ɗauka su yi amfani da shi. Dama kuɗin ne ya kawo su, kuɗin da na sha wahala da gumina na tara, kuma wallahi kwandalata ba zan ba su ba." Adam ya zauna a bakin gadon ya riƙe hannunta ya ce, Wannan shine zuwansu na farko gidan nan. Ina so ki fahimta kuma ki saka a ranki cewa ba zai zama shine na ƙarshe ba, za su dawo. Kuɗi suke so, kuma na yarda da ke idan kika ba su sai sun buƙaci ƙari. Kuma tunda akwai ƙiyayya a tsakani, za su yi amfani da kowace dama su ga sun samu. Ta yi ajiyar zuciya. To yanzu ya zan yi? Ya kake ganin zan yi na yakice su? Ko gida za mu canja ne? Ya ce yadda suka gano wannan gidan, idan mun canja ma haka za su gano shi. Amma sai dai mu ɗauki matakan tsaro ko don gudun ko ta kwana. Sun yi ba suna magana a kai sai ya fita, ta koma ta kwanta. Sai ta tuno da magana Hajiya Maryam shekarun baya. Ta sake tashi ta zauna. Yanzu idan ta mutu bata haihu ba, duk abin da ta tara a duniya sai yaya malam ne za su gada. Sai dai a cire kaso 1/8 a cirwa Adam. Bayan sati 3, magana tafiya su Beijing ta tabbata. Wani taron ƙarawa juna sani ne na wani international organization na 'yan kasuwa. A nan ne aka ba wa Safiya dama ta yi magana da yawun masu ƙananan sana'o'i a Najeriya da kuma irin ƙalubalen da suke fuskanta. A cikin bayanan nata ne ta ba da labarinta da yadda ta rasa iyayenta da 'yan uwanta da kuma yadda ta fara kasuwancinta ta hanyar suya aure a ƙofar gidansu har zuwa matakin da take kai a yanzu. Bayanan nata sun taɓa zuciyoyin mutane da yawa a faɗin duniya baki ɗaya. Aka ba ta award, suka yi hotuna da mutane da dama. Mutanen da ada take ganin sun yi mata nisan da ko hanya ba za su haɗa da ita ba. Sannan kamar yadda Adam ya gaya mata, ta samu contract da dama da connections. A cikin wanda tafi jin daɗinsa shine na wani kamfanin yin atamfofi da suka yi mata alƙawarin za su zo su buɗe branch a Najeriya. Kuma ita ce za ta yi jagoranci. Ita za su ba wa contract ɗin tun daga zaɓin gurin da za su yi gina industry ɗin, har aikin ginin, siyo mashinan da kuma ɗaukan ma'aikata. Bata ɗauka da gaske suke yi ba, sai da suka dawo Najeriya ta ga sun kira ta sun ci gaba da maganar. Nan da nan ta hau hidima tare da taimakon Adam, ta samu dama kuma ta yi kyakkyawan amfani da ita. Ta tsaya ta yi masa aiki akan gaskiya da gaskiya, kuma ta sami yardar su har suka saka mata kuɗi sosai. Ta kuma yi amfani da dama wajen kyautatawa duk wanda suka taka rawa a rayuwarta. Kusan aikin tun daga farkonsa har ƙarshensa da Alhaji Nasir da Hajiya Maryam aka yi shi. Cikin shekara ɗaya aiki ya kammala. A gurin ƙananan ma'aikata ta ba mutanen ta dama sosai. A lokacin ta samu fada sosai a gurin 'yan uwan Adam, don ta ɗauke su aiki sosai har sai da Adam ya yi mata magana ya ce sun yi yawa. Ta aika wa da Hajiya Kyauta slot ita ma. Ta ce in tana da waɗanda take so a bawa aiki ta turo su a yi musu interview. Hajiya Kyauta ta turo 'ya'yanta da jikokinta sosai, kuma kowannensu aka bashi inda ake ganin ya dace da qualifications ɗinsa da kuma experience ɗinsa. Sannan ta aika da slot ga maƙotansu, waɗanda suka taimaka wa Baba Hadiza a lokuta da dama sanda tana raye. Bayan rasuwarta ma kuma sun taimaka musu. Su ma suka aiko da samari biyu a gidan, kuma Safiya ta ba su aiki su ma. A lokacin ne ta sake yin baƙi. Ranar ta yi baccin safe bata tashi da wuri ba. Ahmad kuma yana Kano suna shirye-shiryen bikin ƙaninsa Ahmad da aka kusa yi. Ta tashi ta shirya tsaf da niyyar zuwa gidan Hajiya gurin Sa'adatu. Tana saukowa daga stairs, idanunta suka sauka akan yayin Malam da Dauda a zaune akan kujerunta na falo. Ta tsaya tana kallon su, su ma kuma motsinta ya saka suka juyo suna kallon ta. Sai suka miƙe a tare suna washe mata baki. Dauda ya ce, "Ga antin namu nan ta sauko, an sha bacci." Yaya Malam ya ce, "Ba dole ta yi bacci ba, wannan hidima haka?" A daidai lokacin da ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan ta shigo ta ajiye musu drink da fruits a cikin plate. Tana miƙewa, Safiya ta kira sunanta, "Hassana, waye shigo da waɗannan cikin gidan nan? Dawo ki zo ki ɗauke min lemuna ki mai min da shi fridge ko kuma ki bawa almajirai a waje." Inda ta yi magana cikin faɗa ya sa yarinyar ta rikice, don ba su saba jin hajjiyar tasa da ɗaga murya ba. Ta dawo hannu yana rawa za ta ɗauka, Dauda ya ce, "Ke? Zan kwarfe ki a nan gurin in kika taɓa wallahi." Ta ja da baya a tsorace tana kallon Safiya. Safiya ta nuna mata hanyar waje. "Kira man mai gadi." Har yarinyar ta yi hanyar waje sai kuma ta ce, "Bashi ma, zo ki tafiyar ki." Ta tuna cewa ba wancan mai gadin ba ne ba. Su biyu ne masu gadin nasu kuma shifting suke yi. Su wannan bai sanya ya malam ba. Ta tsaya a jikin kafar benen ta rungume hannayenta a kirje tana kallon yadda suke rige-rigen cin abin da aka ajiye a gabansu. Safiyan Baba Hadiza kenan. Safiyan Baba. Kai, Allah dai ya ji kan Baba. Baba zai ji daɗi inda a ce zai gama a yanzu tare da ke. Yayye sun kawo ƙaramar kanwarsu ziyara. Kai, zumunci yayi. Ta saka hannu a jakarta ta ɗauko wayarta. Ta nemo namba ɗin DPO ɗin police station da ke kusa da su. Wancan zuwan da su yaya malam suka yi, a cikin matakan da suka ɗauka ita da Adam, akwai reporting issue ɗin ga police station mafi kusa. Cewa akwai waɗanda suke bibiyar ta kuma suna tsoron kar su cutar da ita. Sai DPO ɗin ya rubuta case ɗin kuma ya ba su namba ɗinsa akan cewa in suka sake zuwa ta kira shi direct. Ta danna kira ta saka a kunninta, still idonta yana kansu Dauda. Yana ɗauka ta ce, "Hello DPO." Suka gaisa, ta fara masa bayaninta, ya ce ya gane ta ai.
Sai dai ce, "To mutanen da ne muka complain a kansu. Ga su nan sun sake dawowa, suna min barazana da rayuwa, suna tsorata min ma'aikatan gidana." "Ok, na gode, ina jiran ku." Ta kashe wayar, ta ci gaba da tsayuwa inda take tana kallon su yaya malam. Duk da yana kallon ta, shi ma ya taɓa yaya malam ya ce, "Yaya, me take cewa ne? Kai ka ɗan fi ni iya turanci." Kasancewa duk da turanci ta yi maganar da DPO. Yaya malam shi ma yana kallon ta, fuskarsa cike da takaici da mamaki ya ce, "'Yan sanda ta kira mana, ta ce su zo su kama mu. Wai mun zo za mu kashe ta." Dauda ya ce, "Kut! To ke idan kashe kin zami, ai da tuni kina lahira wallahi. Shikenan ba za mu zo gidanki mai zumunci da ke ba, sai ki ce za mu kashe ki? Dattin kina jariri yake ba mu kashe ki ba sai yanzu?" Still bata ce komai ba, sai ma gyara tsayuwar da ta yi, ta ci gaba da kallonsa. Yayi malam ya ce, "Ko magana fa ba mu isa ta yi mana ba, ba mu isa ta yi magana da mu ba. Lalle kuɗi masu gidan rana. Ko ba za ki magana ba, na san ai kina jina, tunda ke ba kurma bace ba. Mu ƴan uwanki ne, uba ɗaya ya haife mu, kuma mun zo neman taimako a gurinki. Sabiya ko abincin da za mu ci ba mu da shi. Amma ke kina nan kina raba mutanen gari wanda babu dangin iya babu na baba manyan ayyuka. Kina zaune a wannan katon gida. Kalli irin abincin da yake ci." Ya faɗa yana nuna abin da aka kawo musu. "Amma mu hatsin da za mu dama yaran mu kunu su sha, Safiya, gagaran me yake yi? In na gaje ta rasu, in na Sa'ada tana buƙatar taimako, kuma kina da halin da zaki taimaka mata. Zaki iya kai ta asibiti a yi mata kafar katako, ko ki siya mata keken guragu, ko kuma ki ɗaukan mata mai kula da ita. Duk zaki iya. Mu kuma ki sama mana aikin yi, Safiya. Ga yankin nan Dauda, ko gidan da zai ajiye iyalinsa ba shi da shi. A yanzu sai gida matar tashi ta koma. Ki daure ki bashi ko da aikin gadi ne. Ga su Haruna nan da Badamasi, duk ba su da wani takamaiman aiki. Ga ɗanki nan Salisu, shi ma ya gagara yin aure saboda rashin aikin yi. Ki taimaka mana kamar yadda Allah ya taimake ki ya mayar da ke yadda yake ɗin nan." Ko masa bakinta ba ta yi ba, ballantana ta ce masa ƙala. Ya miƙe tsaye, zuciya tana cin sa, ya ce, "Lalle yau kin tabbatar min da abin da nake zargi a kanku, cewa ku shegu ne ba 'ya'yan babanmu ba. Dan babu ɗan uwan da zai wa ɗan uwansa irin wannan wulaƙancin. Jini ai ba wasa ba ne ba." Dauda shi ma ya miƙe ya doso ta. "Tunda ta ce kashe ta muka zo yi, ai gara in kashe ta ɗin kowa ya huta." Yayi malam ya riƙe shi, "Kar ka taɓa ta. Tarko ta ɗana mana, so take mu taɓa ta su ji daɗin rufe mu. Kar ka jefa mu a tarkonta. Wannan yarinyar shaidaniya ce." Dauda ya ƙwace daga hannunsa ya ƙarasa gabanta, suka tsaya suna kallon juna. Ko motsawa ba ta yi ba, sai kuma ya murmushi ya ce, "An gaya mana ai, an faɗa mana cewa ke juya ce baki haihuwa. Ki ci gaba da tara mana dukiya, kin ji? Kina mutuwa za mu zo mu kwashe ta tas. Allah ne ya ba mu." Ya juya ya saka kafa ya balda drinks ɗin da aka ajiye musu, sannan ya fita, yayi malam yana bin sa a baya. Sai da suka fita sannan ta saki numfashin da ta riƙe tun sanda Dauda ya kira ta da juya. A take jikinta ya ɗauki kyarma har sai da ta kasa ci gaba da tsayuwa. Ta zauna a ƙasa tana riƙe da ƙirjinta. Zuciyarta zafi take yi mata. Aka police ɗin da ta kira suka ƙaraso suka same ta. Bata iya ta yi musu bayanin komai ba. Sai yarinyar ta Hassana ce ta zo tana kwatanta musu kamannin waɗanda suka zo ɗin da kuma kayan jikinsu. Aka kira mai gadi, shi ma yayi bayani, sai kuma ya ƙara da cewa sun gaya min su ƴan uwanta ne daga garinsa suke, shi ya saka na ba su suka shigo. Kuma na ga suna kama kama irin ta jini. A ranar Adam yana jin labarin abin da ya faru ya juyo daga Kano. Yana zuwa ya zarce ɗakin da da sauri ya je ya rungume ta. Sai da ta ji ɗumin jikinsa sannan ta saka kuka. Ya bata ta kukanta ta gama sannan ta ce, "Sun ce ni juya ce ba na haihuwa, sun ce ina mutuwa za su zo su kwashe duk abin da na tara, kuma za su yi hakan idan na mutu." Ya girgiza ta. "Waye ga miki za ki riga su mutuwa? Waye ya san gawar fari? Kuma waye ya gaya miki baki haihuwa?" Ta buɗe hannunta. "To ina ƴaƴan suke? Gaya min suna ina? Nuna min su." Ya girgiza kai. "Shekara 4 ne fa kawai. Babu wanda zai ce ba ma haihuwa don mun shekara 4 ba ma haihu ba. Sannan idan hakan zai iya kwantar miki da hankali, za mu iya zuwa mu ɗauko yaro a gidan renon yara. Jariri sabuwar haihuwa yadda babu wanda zai ce ba mu muka haife shi ba. Wannan zai dakatar da su daga irin wannan barazanar." Ta sake girgiza kai. "Za mu iya shashantar da su, amma Allah ya san ba namu ba ne ba, kuma ba shi da gadon mu." "Ok, to shikenan, sai mu fara neman maganin haihuwa in kina so. Duk da dai na san lokaci ne bai yi ba. Ga Sufiyan nan da matarsa Hajju sun riga mu aure, amma ba su haihu ba su ma har yanzu. Akwai ma'auratan da na sani da suka yi shekaru 20 ba su haihu ba, daga baya kuma suka haihu. Kawai haƙuri za mu ƙara, Safiya. Mi ta gaya wa Allah zai dube mai share mana hawayenmu." Bayan shekara ɗaya, mata Amur ƙanin Adam ta haihu, wata 10 bayan bikinsu. Ta haifi ɗanta namiji aka saka masa Muktar. A shekaran da kuma Sa'adatu ta gama ruwan idanta ta zaɓi miji. Kamar yadda ta jima tana mafarki, babban mutum ta zaɓa, wani ɗan majalisa a can garin su Katsina. Amma a nan Abuja ya sama mata gida ta zauna a matsayinta na amarya. Matarsa kuma ta farko tana Katsina.
Aka yi bikinta, Safiya ta yi mata zumunci sosai, ta tare a gidan mijinta. Daga nan suka ci gaba da zumuncinsu. A shekarar ne kuma ta sake yin baki daga Kura. Wannan karan ba maza ba ne ba, mata ne, Lami da Lantana. Ranar ta dawo daga unguwa, mai gadi ya gaya mata ta yi baki mata. Ba ta yi tunanin komai ba saboda akwai waɗanda take tsammani. Kuma dama ta gaya wa security ɗin gidan cewa wasu mata za su zo neman ta. Wani program ne take jagoranta lokacin na wani NGO da za su yi training mata a ɓangaren catering. Sai dai tana shiga sai ta tarar da ba matan da take tunani ba ne. Lami ce da Lantana da kuma wata budurwar yarinya da take Safiya ta gane ta saboda ta sha wahala a gurin renonta sanda tana jaririya. Ta tsaya kawai tana kallon su a zazzaune akan kujerunta. Lantana tana yi wa yarinyar magana a hankali can ƙasa, inda ba dan falon yayi shiru ba, da Safiya ba za ta ji ba. Kin dai gane duk abin da muka gaya miki ko? Mu mun san abin da za mu ce mata yanzu ta karɓe ki. In dai an muka samu ta yadda kika zauna a gidan, shikenan mun samu abin da muke buƙata. Sai kuma Lami ta ce, "Wai ni a ina ke ganin yarinyar nan ta samu wannan uban kuɗin ne?" Lantana ta ce, "Kin manta an tabbatar mana da cewa Hajiya Kyauta ce ta fitar da ita daga gari? Kin manta kuma safarar 'yan mata dama take yi? Ai ƙasar waje take kai su yi karuwanci su samu kuɗi. An ce ba a wajen har karnuka ake haɗa su da su su yi lalata da su, sai kuma a ba su miliyoyin kuɗi." Cikin ɓacin rai Safiya ta kwala kiran mai gadi. Ranar duk masu gadi biyun ne a gidan suka taho a guje cikin tashin hankali. Ta nuna su Lami, "Waye ya shigo min da waɗannan mutanen cikin gidana?" Ɗaya ce, "Hajiya, baƙinki ne da kika ce za su zo. Su suka ce mana su baƙinki ne." Ta ce, "Waɗannan fa su ne baƙin da nace kar a sake bari su shigo min gida. Waɗanda nace in sun dawo a harbe su." Mai gadin ya buɗe baki cikin mamaki. "Hajiya, wallahi ba mu gane su ba. Gidan nan mutane suna shiga suna fita kullum, ba za mu iya gane kowa ba." Ta ɗauko ta daga cikin jaka, ta juya gurin su Lantana ta ce, "Ku ɗan kalle ni kaɗan." Suka juyo suna kallanta, sai ta ɗauke su a hoto. Ta juya gurin masu gadin ta ce, "Ga hotonsa nan zan tura muku. Ku yi ta kallon hoton har ku gane kamanninsu. Ko su ko masu kama da su bana son gani a jikin gidan nan, ballantana cikin gidan nan. Idan kuma kuskure irin haka ya sake faruwa, za ku rasa aikinku." Ta juya da sauri ta doshi stairs. Lami ta miƙe da sauri ta riƙe hannunta. "Haba ƙanwata, wai me muka yi miki haka mai zafi ne? Ubangiji yana son zumunci kuma yana son masu sada shi. Sannan kuma baya son masu yanke shi. Mu kaɗai yake da su kaf duniya. Bana son yadda yake zaune a garin nan baki da kowa naki a tare da ke. Shi ya saka muka kawo miki yarki ta zauna a gurinki don mu gyara zumuncin da yake tsakaninmu. Allah ya ji kan mahaifinmu." Wani mugun kallo Safiya take binta da shi da ya saka ita kanta ta saki hannunta, ta fara ja da baya tana girgiza kanta. Lami ta ce, "Duk yadda yake mana ba za ki taɓa cire jininmu daga jikinki ba. Ba za ki taɓa cewa mu ba ƴan uwanki ba ne ba." Safiya ta juya tana kallon security ɗinta. "Ku je ku kunto karnukan nan daga cikin kejin su. Ku haɗa su da su su fitar da su in ku ba za ku iya ba." Ta kalle su ta ce, "Maybe in suka haɗa ku da karnukan za ku fahimci wahalar da ake sha kafin a yi kuɗi." A take suka fara rigirgin fita daga falon har suna yin tuntuɓe da juna. Sai dai har sun kai bakin ƙofa Lami ta juyo tana kallon ta ce, "Lokacin da za mu dawo yana nan zuwa. Ko ba marayi za mu bawa 'ya'yan wasiya su zo su karɓi gadon ki idan kika mutu. Kuma dole za ki mutu, dole kowa zai mutu." Shekaru 2 bayan auren Sa'adatu, ta haifi namiji aka saka masa suna Mustapha. A lokacin koma ta Ahmad ita ma kuma ta kuma haihuwar namiji aka saka masa suna Adam. Sanda suka je barka ita da Adam, sai Ahmad ya kawo masa ɗan. "Yayi, na yi maka takwara. Idan an yaye shi ni da mamansa mun yi alƙawarin ban muku shi tunda babu yara a gurin ku." Yayi shiru yana kallon su sai kuma ya ƙara da, "Kafin ku samu naku." Suka sake yin shiru sai ya sake cewa, "In kuma Muktar kuke so sai mu ba ku shi tun yanzu, tunda yayi wayo already." Safiya ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Mun gode sosai Ahmad. Yaran ai din namu ne. Allah ya raya su yi musu albarka." Shekara ɗaya bayan nan Allah ya albarkaci Sufyan da haihuwa, shi ma ya samu namiji. Aka saka masa Abdulhakim. Haihuwa Abdul ta ɗan ɗaga wa ɗinsa Safiya, sai kuma a lokacin ta yadda suka fara neman maganin haihuwa. Ita da tsawon lokacin nan tashin hankalinta shine kar ta je asibiti a bata tabbacin cewa ba za ta taɓa haihuwa ba. Ba tare da ta sani ba ashe tana da rabon haihuwa wata rana. Shekaru suka ci gaba da tafiya, har Safiya da Adam suka shekara 10 da aure, babu ciki babu labarinsa. Sai uwar dukiya da take ta ninka kanta, ba daga ɓangaren Adam ɗin ba, ba daga ɓangaren Safiya ba. Ita kanta kuɗin da take da shi tsoro yake bata in ta zauna tana lissafin sa. A anniversary ɗinsa na shekara 10 da aure ne suka fara buɗe kamfaninsa na farko na yin atamfofi. Shekaru 2 bayan haka suka buɗe na takalma da jakunkuna, wanda duk wannan ƙari ne akan tarin kamfaninnukan da suke da hannun jari a ciki. Mafi girma a cikinsu shine kamfanin gwal ɗin nan, wanda har yau Safiya bata taɓa taɓa ciya ɗinta a ciki ba. Kawai haɓaka yake ƙara yi. Safiya ta yi ayyukan jin ƙai da yawa a tsawon rayuwarta, wanda mafi yawanci tana yi ne da sunan mahaifiyarta, wasu kuma tana yi da niyyar neman haihuwa.
Wanda kuma a ƙasan zuciyarta tana jin tabbacin cewa addu'o'inta ba za su tafi a banza ba. Cewa wata rana za ta samu haihuwa. Shekaru 5 bayan haihuwar Mustapha, Sa'adatu ta sake haihuwa, ta haifi mace, ta saka mata Safina. Safiya ce ta kai ta asibitin haihuwar, kuma a hannunta aka haifi Safina. Sa'adatu tana lebo tana yi wa Safiya addu'ar samun haihuwa. Har Safiya tana tsokanarta da cewa ba ta jin ciwon haihuwar shi yasa. Ranar suna aka saka wa yarinya Safina. Sa'adatu ta ce wa Safiya, "Sunan ki fa na saka a wayance. Ba na son saka mata Safiya, Hajiya ta saka ni a gaba ta ce don kuɗin ki na saka mata sunanki. Kin san Hajiya gani take yi kamar na fi kowa son kuɗi a duniya." Safiya ta dariya tana ƙara rungume yarinyar. "Safina ai 'yata ce. Ko ta ci sunana ko bata ci ba." Sam ƴan uwan Safiya ba su batta ba. An sha gaya mata cewa an gado da ko wani daga cikinsu a kewayen gidanta. Sai da suka kai hotunan su duk gurin 'yan sandan da suke kusa da su, sannan suka ƙara security ɗin gidan. Gidan ya zama duk wanda zai shiga sai an yi waya cikin gidan an faɗa, masu gidan sun amince ya shiga sannan zai shiga. Amma duk da haka kullum Safiya a tsorace take, gani suke kamar za su halaka ta ne don su ci gadonta. Ba wai mutuwar ce damuwarta ba, don ita mutum ce da ko kaɗan ba ta tsoron mutuwa. In fact, jiranta ma take yi. Damuwarta shine rashin magajin da zai kawar da 'yan uwanta daga gadonta. Bayan shekara 2 kwatsam sai Safiya ta samu ciki. Ranar da ta je asibiti suka tabbatar mata da cikin, wuni dai tana kukan jin daɗi. Da daddare kuma kasa rufe idon ta tai, dan gani take yi kamar tana rufe idon ta za ta farka ta ga cewa ashe mafarki take. Sai ta raya daren wajen godiya ga Allah a bisa wannan kyautar bazata da ya mata. Mutane sun kasa gane tsakanin Adam da Safiya waye ya fi murna da cikin nan, waye kuma ya fi son cikin. Su kansu ba su sani ba. Domin murnar samun cikinta, ta shirya bikin buɗe sabon gidan gonar da ta sanya wa suna The Oasis. Gidan gona ne da yake da ɓangarori daban-daban, akwai ɓangaren kiwon kaji layers, akwai na broilers, akwai gurin kiwon raguna, akwai kuma na kifi. Sannan ga side ɗin exotic animals, waɗanda aka saka su don su ƙawata gurin, kuma su zama ababen ɗebe kewa. Sai kuma aka yi shuke-shuke na kala-kalan fruits, aka ɗauki masu aikin gidan gonar aka yi musu ɗakunansu a gefe. Kusan a cikin Oasis aka yi renon cikin Safiya, don tunda aka buɗe gidan gonar Safiya ta ɗauki son duniya ta ɗora masa, kullum a can take wuni. Wasu lokutan har kwana suke yi a ɗakunan da suka ware saboda haka. A haka cikin ya girma kuma ya isa haihuwa. Da kyar Adam ya raba ta da Najeriya ya kai ta Amerika ta haihu a can, saboda yana son bebin ya samu takardar zama a can saboda wata rana. Ya faɗa a ƙoƙarinsa na shawo kanta. Sai dai ita a lokacin damuwarta shine jinsin abin da za ta haifa. Adam ya ce, "Kina nufin saboda ba kya son ƴan uwanki su gaje ki ba kya son ki haifi mace?" Ta girgiza kai. "Ko me na haifa zan so shi fiye da raina. Amma idan suka ji na haifi namiji, za su fita daga rayuwata. Shine kawai abin da nake buƙata." Sai kuma ta ƙara da, "Kuma in na mutu ba za su ci kwandalata ba." Adam ya ji ransa ya ɓaci. "Wai ke baki da magana sai ta mutuwa? Me yasa kullum ke son ɗaga min hankali ne da magana zaki mutu?" Ta yi murmushi, "Duk za mu mutu, kowa zai mutu." Ranar da Safiya ta haihu ita ce ranar farin cikin tafiya da kowace rana a duniya. Ba ta taɓa ɗauka cewa a duniya akwai farin ciki irin na wannan ba. A lokacin shekarunsu 15 da aure, ita kuma shekarar ta 40 a duniya. Ta rungume jaririyar tana kallon ta, hawayen farin ciki yana fita daga idanta. Tana kallon Adam yana yi musu hotuna. Ta shafa fuskar yarinyar ta ce, "Tana kama da Baba Hadiza. Don Allah Adam ka saka mata Hadiza." Ya dawo kusa da ita yana kallon jaririyar ya ce, "Ta fi kama da ke, na baki wuƙa da nama, ki zaɓa mata duk sunan da kike so." Ta fara murna kamar za ta yi rawa. "Hadiza zan saka mata, Baba Hadiza za ta ji daɗi sosai idan ta ji na yi mata takwara." Ta sake dariya. Na san Khadija ma cewa za ta yi sunanta ne, sai kuma ta ɓata fuska tana tunani. Saboda ba za ta ji daɗi ba, ita rigimammiya ce ga sauran kuka. Za ta ce ita ban saka sunanta ba. Adam ya yi dariya. "Kina da abin dariya wallahi. Yanzu a lahiran ne har za a yi rigima da kuka?" Sai dai ga mamakinsa har cikin dare da ya farka ya ga Safiya tana zaune tana ba wa jaririyar nono. Ya zo ya zauna a kusa da ita. Sai cewa ta yi, "Sunan Sauda kawai zan saka mata. Maybe idan na haka za ta yafe min fitar da ni na bata a ɗaki ita kaɗai." Da safe kuma ta ce, "Na fasa saka Sauda, Hadiza zan saka." Sai a riga ce mata Kubura. Kaga ai ba sunan kowa ba ne ba. Ya saka hannu ya ɗauki jaririyar daga cikin gadonta ya zauna akan kujera. Yi mata huɗuba sannan ya mayar da ita ya kwantar ya ce, "Na yi mata huɗuba da sunanki saboda ina son ki fiye da tunaninki. Kin ga yanzu babu zancen ƙarin bayani ko?" Shikenan yarinya ta ci sunan mamanta. Sai dai aka canja sunan ya koma Safiya a maimakon Safiya. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida, anan za mu kwana. To yau dai tarihi ya gangaro har zuwa ranar da aka haifi Safiya. To Allah ya raya Safiya, ko kuma mu ce Allah ma ya raya ta, tunda mu da girmanta muka santa. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 28.
Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya mu rubuce da like da comment a kashi 5 ɗin farko da na ƙarshe don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwari kullum Umar mai sanyi, limamin tsakar gida.